العالمين. الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wani ɗan tambihi ne ko tsokaci nake so in yi, duk da la'asar ta faro a nan garin Kaduna, kuma ana ruwa, ba zai ba daɗewa zai yi ba, tare da sanarwa cewa idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu, karatun da muke yi wanda muka faro, "Me ka sani dangane da aƙidar Shi'a?", wanda mun yi majalisi na 12 jiya, yau za mu yi majalisi na 13. A mutane su tara, amma ko wani ɗan tambihi da nake so in yi kaɗan yanzu, wanda na ga wani Kirista ya yi, kuma dama na sha faɗa ma mutane, ban yi mamaki ba cewa duk mutumin da yake so ya zagi Musulunci, to yakan kuma ya karanta aƙidun Shi'a ne. In ya karanta aƙidun 'yan Shi'a, zagin Musulunci abu ne da yake da sauƙi a gurin shi, ba abu ba ne mai ainihin wato wahala. Yanzu mu saurari wannan Kiristan, mu ji abin da yake faɗa, sannan kuma sai mu ga ta fuskar aƙida da dalili ina ya kwaso wa'innan aƙidun, ina ya jiyo su.
Dole ne mu Kiristoci mu ci gaba da tsine ma Abubakar bin Abu Quhafa da Umar bin Khattab da Usman bin Affan.
Kaji abin da yake cewa, dole ne su Kiristoci su ci gaba da tsinewa Sayyidina Abubakar da kuma Sayyidina Umaru, Allah ya ƙara musu yadda. Bari ku ci gaba da jin shi ku ji.
Domin wannan koyarwar da kuke kallo, su ne su bayan sun kashe Annabi Muhammadu, suka kashe dukkan
Kun ga bayan sun kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a bakin wa 'yan Shi'a, a bakin wa Kiristoci suka ji cewa sahabbai ne ke da alhaki gurin kashe Annabi sallallahu alaihi wa sallama? Ko shakka babu, a bakin wato 'yan Shi'a suka fara jin wannan maganan, kuma zan kawo dalili daga gurin su 'yan Shi'an, za ku ji. Bari ku.
Iyalansa, suka ƙona littattafan da ya yi koyarwa, su kuma suka kafa irin wannan musuluncin da a yanzu yake hana mu zaman lafiya a duka faɗin duniya da ƙasar mu baki ɗaya. Saboda
Me yasa ya faɗi wannan maganan? Saboda sun tabbatar da cewa Shi'a ba za ta taimaki addini ba, sai dai ta ruguje addini. Su duk wanda suke ganin Musulunci ba irin na Shi'a yake yi ba, na ya zagi Abubakar ko Umar, to suna ganin yana cikin musulmai da suke kawo musu cikas wajen yaɗa da'awarsu. Amma musulman da suka ga ya jingini zuwa ga Shi'anci wajen ya zagi Abubakar da Umar, to suna ganin mai irin wannan musuluncin asali ba matsala ba ne gare su, ba barazana ba ne gare su. Zai ba da misali, za ku ji.
Kamar yadda Ƙur'ani ya tsine ma Abubakar la'anatullahi ta'ala alaihi da kuma Umar bin Khattab.
Kun ji, kamar yadda Ƙur'ani ya la'anci sai na Abubakar ya kuma la'anci Umar. Wannan a wajen wa ya ji cewa Ƙur'ani ya tsine wa Abubakar da Umar? A wajen 'yan Shi'a ya ji. Bari ku ci gaba da yin shi ku ji me yake faɗa.
La'anatullahi ta'ala alaihi da kuma Usman bin Affan la'anatullahi ta'ala alaihi da kuma Muawiya bin Abu Sufyan la'anatullahi ta'ala alaihi da shi kanshi Abu Sufyan din la'anatullahi ta'ala alaihi da Khalid bin Walid la'anatullahi ta'ala alaihi da Talha bin Jubair la'anatullahi ta'ala alaihi da kuma Aisha matan Muhammadu la'anatullahi ta'ala alaiha. Su ne suka haɗa kai suka yi mana wannan wulaƙanci. Bari mu ji wannan bidiyon tare.
To billahi la ilaha.
To kafin a ji wannan bidiyo, wa'annan maganganu da wannan ɗan Shi'a yake yi ko wannan Kirista yake yi, maganganu ne da ya ji su daga bakin 'yan Shi'a. So kuma da ya tashi zai ba da reference, sai ba da misali da Malam Adam Ashaka. Bayan ya ba da misali da Malam Adam Ashaka, sannan ya tsallake kuma ya ci gaba da bayanin abin da zai bayani. So yanzu ku ɗan saurari.
Sai dai mun daina wa'azi da babu da a zauna lafiya.
Wala kar Allah za a zauna lafiya. Wallahi duk duniya, I'm sorry to you, babu wata ta mace da za a haifi namiji a nan Najeriya wanda ya isa ya hana Adamu Ashaka wa'azi da Bible. Kun ga me na? Saboda mun gano hanyar da ya fi mana sauƙi wurin musuluntar da ku shi ne kai wa'azi da Bible. Ai na ga ku a satin da mutane ishi, wallahi ga nan Malam Haruna. Kai, bari in ga muku wata magana. Wa'azin da na zo na yi a masallacin nan na ƙarshe, ina tafiya gida kwana na biyu, Malam Haruna ya zo, muka fita, ina ga ban mu dawo ba, ina da shekarun jiya can. Na da ina da kwana na ɗaya a gida, muka zo muka yi wato yau kuma muna da kuma daga nan Kaduna za mu yi gobe. Ina da tun daga wancan wasan kusan wata ɗaya, a wata ɗaya nan, billahi lazi la ilaha illa ba zan iya faɗar adadin mutanen da suka musulunta ba. Na zo a social media ko wani church da muka je wanda gaba ɗaya suka musulunta, muka ba su kamar shahada a cikin church. Mutane fiye da 100 suka musulunta duk, har ma mun ace musu malami yanzu. A cikin church gaba ɗaya, gaba ɗaya suka musulunta. An ja samu Fulani yan ƙauye, an yaudare su. Muka je muka yi kaca-kaca da Bible, muka ce ƙarya ke wa Yesu, Yesu ba Allah ba ne. Duk ƙaryar da Kiristoci suka gina, suka kashe kuɗi a cikin gabanin Haruna daga safi.
To wannan
Ya zo Yesu ba Allah ba ne. Duk ƙaryar da Kiristoci suka gina, suka kashe kuɗi a cikin gabanin Haruna daga safiya zuwa yamma, na rantsa da Allah gaba ɗaya Fulani suka dawo cikin musulunci. Za ga na yi bidiyo na da kuna Fulani abun kunya, jikokin Usman na Wadiyo kawai yanzu sai za kuna bauta wani. Na ce ƙarya suke mu, Yesu ba Allah ba ne. Saboda ga wannan magana yawa Kiristoci, ku haƙuri, Allah ya jarabe ku da mu, ya jarabe mu da ku, kawai a haka za a
To wannan abin da Malam Adam Ashaka ya mai ko ya musu na tahaddi, suna ganin cewa yanzu ana suna ƙullawa ana warwarewa, sannan idan an ƙulla ba za su iya warwarewa ba, sai suke ganin cewa bari kawai ta kowace hanya sai sun zagi musulunci da musulmai. Wallahi dama mu musulmi ba mu yi mamaki ba, dan dama Allah sai da ya faɗa mana cewa la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum, sai ya ce wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kathira. Allah dama ya faɗa mana sai mun ji maganganun banza wajen wanda suke ƙin Allah da manzon Allah, wa'inda aka ba su littafi, Ahlul kitabi, da kuma wa'inda suke mushrikai ne, ba abin mamaki ba ne. So maimakon su kare abin ta fuskar dalili, to sai ya ɗauko wata hujja wacce abin da ya kamata ya ba da amsa a kan shi ba shi ya kamata ya ba da amsa ba, sai ya koma wata magana. Daga nan ne, bari ku ji.
Masha Allah. Saboda haka mu Kirista dole mu tsine ma waɗannan mutanen.
Kadi sai ya ce saboda haka mu Kirista dole su tsinewa Abubakar, su tsinewa Umar da raguwan sahabban da za ku ji ya ci gaba da lissafo su, bari ku ji.
Tsinannun Allah ta'ala wanda Qur'ani ya tsine musu, Allah ya tsine musu, Annabi Muhammad ya tsine musu, wato Abubakar bin Abu Quhafa tsinannen Allah ta'ala, Umar bin Khattab tsinannen Allah ta'ala, da kuma Usman bin Affan tsinannun Allah ta'ala, da Muawiya da Khalid bin Walid da Talha bin Zubair, duk waɗannan mutanen su ne suka kawo wannan koyarwa. Suka zo suka kashe Muhammadu, sannan suka canza koyarwar nasu.
To kaga magana cewa an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kaga wannan magana ce da a bakin in Shi'a suka ji wannan. Yasa maganar nake faɗa ma wasu suna mamaki, nace ba a taɓa gina shi'anci don ya taimaki addinin da Annabi ya zo da shi daga wajen Allah ba. Wannan siyasar ta duniya da mutane suka yaudari da ita, Allah ya sa waɗanda suke da rabon ganewa su gane. Bari ku ci gaba da jin shi, kun dai ji yana magana cewa kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da aka yi. Wannan daga wajen waye ji? Daga wajen in Shi'a ya ji wannan magana. Bari ku ci gaba da jin shi.
Nasa bayan kashe iyalansa, har da Aisha matarsa, munafukar Allah ta'ala. Allah ya tsine miki albarka.
Ka gani? Hadda Nana Aisha munafukar Allah. Sannan ya ce wa Nana Aisha Allah ya tsine mata albarka. To da Allah yanzu wannan cewa Nana Aisha munafuka, cewa Allah ya tsine mata albarka, shi ya fara a matsayin.
Dauda da Sa'i, Allah ya tsine mutanen albarka, su suka rikita mana ƙasa.
An ce
Gashi dai koyarwarsu, wato duk Kawo wannan koyarwa, suka zo suka kashe Muhammadu, sannan suka canza koyarwar nasa bayan kashe iyalai.
An ce ba sauti ko? In sake kunna, mic ɗin ne ya ɗauke.
Annabi Muhammadu bai laifin komai ba, kashe shi suka yi, suka canza koyarwarsa, suka kawo inda yake ce wai shi ne yake cewa wai umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah. To halayya
A duba da Allah a gani yanzu.
Abin da Qur'ani ya faɗa a kansa, wa innaka la ala khuluqin
A duba a gani, ana ji yanzu?
Arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ƙarya ne kenan. Laqad kana
A duba a gani, ana ji yanzu?
Hasana, ƙarya ne kenan. Tsinan nan Allah ya Buhari, Muslim, Tirmidhi, Ibn Majah, Abu Dawud da Nasa'i. Allah ya tsine wa waɗannan mutanen albarka, su suka fita gashi dai koyarwa su, wato ko da ma duniya za ta kasa zaman lafiya a cikin da uwarsa da ubansa da uwata da ubana da duka dangin.
A duba a gani, ana ji yanzu?
Koyarwa ne wannan na annabin kirki, wai shine wai ko da ba za a zauna lafiya. Allah ya tsine ma Abubakar da Umar da Usman. Allah ka tsine ma a Muawiya da Abu Sufyan. Ka tsine Khalid bin Walid.
A duba a gani, ana ji yanzu?
Ka tsine ma irin su Talha bin Jubair, tsinannun Allah ta'ala wanda suka rikitar da koyon Annabi Muhammad. Suka zo mu Kiristoci ne.
Ana ji yanzu? A duba a gani, ana ji yanzu?
Mu dinga ɗaukan haƙƙin wanda ba su da haƙƙi ba, amma waɗanda suka jawo aka hana mana ƙarya ne kenan. A ‘yan uwa Kirista, Annabi Muhammad bai laifin komai ba, kashe shi suka yi, suka canza koyarwarsa, suka kawo inda yake ci wai shi ne yake cewa umirtu an uqatila nasa hatta
A duba a gani, ana ji yanzu, ba matsala?
To halayyarsa da aka faɗa na baya duka ƙarya ne kenan. Abinda Qur'ani ya faɗa a kansa, wa innaka la ala khuluqin azim, ƙarya ne kenan. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ƙarya ne kenan. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ƙarya ne kenan. Amma Allah ya tsine ma wa'annan mutanen da suka kawo wannan koyarwa. Da wannan tsinannen Allah Ibn Taymiyyah, Buhari, Muslim, Tirmidhi, Ibn Majah, Abu Dawud da Nasa'i, Allah ya tsine ma.
Kaga lifafa lifafa ta ci gaba kenan. Eh, wasu sun buɗe ƙofar a zagi addinin Musulunci. Kuma ku duba ku gani, duka littattafan da yake zagi da malaman su ke da alaƙa da su? Ku duba da kyau ku gani wa ke da alaƙa da su a matsayin malaman addini ko malaman Musulunci, su ke da alaƙa da su? Ku duba da kyau ku gani su ke da alaƙa da su. Za ku gane su ke da alaƙa, su ke da alaƙa da su. An fahimta ai. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu, ya tsare mu, ya sa mu gama da duniyar nan lafiya. Bari ku ci gaba da ji.
Waɗannan mutanen albarka su suka rikita mana ƙasa. Gashi dai koyarwarsu, wato ko da ma duniya za ta kasa zaman lafiya a ciki fa da uwarsa da ubansa da uwata da ubana da dukka dangin, wai koyaswa ne wannan na annabin kirki, wai shine wai ko da ba za a zauna lafiya ba. Allah ya tsine ma Abubakar da Umar da Usman. Allah ka tsine ma Muawiya da Abu Sufyan. Ka tsine ma Khalid bin Walid. Ka tsine ma irin su Talha bin Jubair, tsinannun Allah ta'ala wanda suka rikitar da koyon Annabi Muhammad. Suka zo mu Kiristoci ne, so ba za ku ingiza mu mu dinga ɗaukan haƙƙin wanda ba su da haƙƙi ba, amma waɗanda suka jawo aka hana mana ƙasa zaman lafiya, Allah ya tsine musu albarka.
To kun ji wannan kaɗan daga ciki kenan. So wannan zagin da ya yi da cewa an kashe matar Annabi, a ina ya samu? Bari ku ji ɗaya daga ciki cikin guraren da suka samu shaga inda aka kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Bari ku ji wannan.
Ku saurari wannan ku ji abin da yake faɗa.
Sun tattauna za su kashe Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Wannan na yi sa na faɗi wannan a inda na kayi karatu na mai taken Kashiful Asra, wanda na kawo dalilan Aisha da Hafsa da Abubakar da Umar su kashe manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Karatu ne da ya haura mu shekara 3 baya, yana nan. Mun ba da dalilai har a cikin Bukhari.
To kun ji, saboda haka wancan bai yar a ƙasa ba, akwai inda ya jiyo magana mu mun san.
Tattauna za su kashe Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Wannan na yi sa na faɗi wannan a inda na kayi karatu na mai taken Kashiful Asra, wanda na kawo dalilan Aisha da Hafsa da Abubakar da Umar su kashe manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Karatu ne da ya haura mu shekara 3 baya, yana nan. Mun ba da dalilai har a cikin Bukhari.
To kun ji inda shi inda shi wannan ya ciro wannan magana.
Sun tattauna za su kashe Annabi Rahama Muhammad
Saboda haka ko da na ji ta dama ni ban yi mamaki ba.
Wannan a inda na kayi karatu na mai taken Kashiful Asra, wanda na kawo dalilan Aisha da Hafsa da Abubakar da Umar su kashe manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Karatu ne da ya haura mu shekara 3 baya, yana nan. Mun ba da dalilai har a cikin Bukhari.
So kaga wani mara mutunci a comment yana cewa wai a bar mutane su zauna lafiya. Saboda ba uwar shi ake zagi ba, ba uban shi ake zagi ba, matar Annabi da ɗaliban Annabi ba su da kowace irin kima a idonsa. Saboda haka yanzu shi wanda ya fara zagi ya tsitsine musu albarka, to shi bai yi laifi ba. Amma yanzu mu da muka saka mu ne muka yi laifi. Bari ku ji wannan daga ciki irin ababen da shi ma yake faɗa wannan ɗin. Bari ku saurari wannan ku ji abin da yake faɗa. Bari ku saurari wannan ku ji. Ku saurare shi.
ما عندنا مقابلة مع أحد. نعم، نلعن عمر، نلعن أبا بكر، نلعن عثمان، نلعن عائشة، نلعن حفصة.
Kun gani? Yadda kaga wancan kiristan ya lissafo ya yi tsinuwa, to shi ma haka wannan ya lissafo cewa za mu tsine ma wane Kano.
نلعن الوليد، نلعن خالد، نلعن طلحة، نلعن الزبير، نلعن معاوية، نلعن يزيد، نلعن مروان، نلعن من لف لفهم، نلعن من لا يرضى بلعنهم.
Kun ga shi wannan cewa ma duk wanda bai yarda a tsine musu ba shi yana tsine musu. Ka ji abin da yake faɗa. Kun lura? Bari ku ci gaba.
ديننا، هذا ديننا، عقيدتنا. ليحيى من حي عن بينة ويهلك من هلك عن بينة. عقيدتنا هي أبو بكر الملعون شو اسمه؟
Kun gani? Wai wannan addinin su ne, wannan aƙidar su ce.
ما عندنا نعم، نلعن عمر، نلعن أبا بكر، نلعن عثمان، نلعن عائشة، نلعن حفصة، نلعن الوليد، نلعن خالد، نلعن طلحة، نلعن الزبير، نلعن معاوية، نلعن يزيد، نلعن مروان، نلعن من لف لفهم، نلعن من لا يرضى بلعنهم. هذا ديننا، هذا ديننا.
To wannan zan samu cikakken lokaci
من حي عن بينة
zan zo in yi sharhi a kansa ta yadda shi wannan ɗin ya riga daga nan ya riga ya ainihin wato fara. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu, kamar yadda shi ma Zakzaky ga inda yake wannan tsinuwar. Bari ku ji shi ma.
ولعن الله آل زياد وآل مروان ولعن الله بني أمية القاطبة. اللهم العن أبا سفيان.
Kun ji yadda kaga wancan kiristan ya faɗa, ga Zakzaky nan yana cewa Allahumma la'an Aba Sufyana, Allah ka tsine ma Abu Sufyan. Bari ku ji.
معاوية ويزيد بن معاوية عليه
Sannan Allah ka tsine ma Muawiya. To bari.
اللعنة أبد الآبدين. اللهم العن كل ظالم ظلم حق محمد.
Ke kin ci gidanku.
ولعن الله آل زياد وآل مروان، ولعن الله بني أمية قاطبة. اللهم العن أبا سفيان ومعاوية ويزيد بن معاوية، عليهم منك اللعنة أبد الآبدين. اللهم العن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابع له على ذلك. اللهم لعنهم جميعا. اللهم خص أنت أول ظالم.
Sadaka cewa Allahumma khus anta awwala zalimin, ka keɓance farkon azzalimi da tsinuwa, wanda sai na Abubakar shi suke nufi. Bari mu ji.
مني وابدأ به أولا، ثم العن الثانية والثالثة والرابعة. اللهم العن يزيد خامسا ولعن
To, wannan shine addinin da addinin Shi'a ya gina akan shi, na wannan tsinuwar da kuma zage-zagen nan. Su wannan kiristan da kuka ga ya fito ya zazzagi sahabban manzon Allah, ya tsine musu, ya haɗa da matan annabi da malaman musulunci da littattafan musulunci. So ga inda ya koyo nan a wannan zage-zagen, kar ya baku mamaki, ga inda ya koyo waɗannan abubuwa na zage-zagen nan. Allah ta'ala ya shiryar da mu. So zan samu cikakken lokaci zan yi program akan wannan abin da izinin Allah subhanahu wataala. Allah ya sa mu dace. Sannan muna sanar da mutane karatunmu, in dai ba ruwa ba ne ya zo, da izinin Allah karatun yana nan akwai shi.